Ni uwar sikiloli ce, na haifi 'ya'ya biyar, amma cikin biyar ɗin nan biyu ne sicklers. Na farko ya zama sikila ne, don ni da mijina sanda muka yi aure wajen shekara 50 da wani abu ba mu san ana ina muka san labarin Sickle cell ɗin kan shi ma tukunna Ba magana ake game da shi ba, an rasa menene.
Ana gwaji. Ba san da shi ba.
Sai a ta cewa wabi daga na gabanmu da suka yi ta haihuwa 'ya'yan na rasuwa, irin kila kila da sun fara 'yan guje-guje, sun fara shashsheka, ba iska sosai a huhu, wanda shine wata a sanadiyar kuma ajali ya zo dai, sai a ta cewa wabi. To abubuwa ne ke faruwa cikin jikin shi, iska ya rage saboda shashsheka wajen huhu, ba isasshen iska, ba zai iya jan jini ba ya zagaye jiki, sai ya sa jinin kuma yana tsaya ya liƙe wani guri, sai ya fara yankwanewa, sai ya zama musu matsala. Daga nan sai ciwo kuma dai ajali ke sauka lokacin. Don ba shi ke kashewa ba. Har yanzu na nuna musu cewa kada su ɗauka sickle cell na kashe mutum. Allah ke kashewa. To abin da ke akwai, yaran kullum in suna in dai sicklers ne, ciwo ne kullum kullum suna kwance. To wannan kwanciya da suke, wata sa'a Allah sai Allah sauko da ajalinsu lokacin. Ai akwai wanda suka shekara har 70 da wani abu, 60 da wani. Ko yaro na ɗaya wanda ya fara rasuwa ɗin, babban ɗana ɗin, ai shekarar shi 35 sannan ya rasu. Kuma wani ikon Allah da ya kwanta asibitin ba ciwon sickle cell ba, crisis ya samu ba. So yanzu ina da ɗan shekara 49. Gashi nan yana rayuwar shi da 'ya'yan shi da sauransu. Shi dai sickle cell abin da ya fi so dai.
Sai ce mene?
Cewa yayi, na ce, "Isa, ya kake ji a jikinka, ya kwankwaso, ya kake jin ciwon nan?" Ya ce, "Mama, kin san yadda muke zama in ana halayya ana sara ƙashi, ana sassara." Na ce, ya ce, "To a ce cikin wuta ake sarawa kuma." Pain ɗin iyaka abin da zai iya gaya mani kenan.
Subhanallah.
Sai muka yi ta dariya da shi.
Kamar a sa rago a wuta.
A'a.
Misali, ana kwankwatsa ƙashin kuma ƙashin a wuta.
Eh. A'a, ba a gasa ka ba ma.
La ilaha illallah.
A raye kamar yadda ake sarawa, to a ce wuta, wani irin pain ne, heat.
Zafi.
Zafin heat ne ciki.
Tururin yana fita. Subhanallah.
So da yake ba ciwo yake ba lokacin, muka yi ta dariya. Ce Allah sauke. Ba ka gani wasu kuma sun yarda da cewa ai ciwon iska ne. Wasu sun yarda da ciwon iska. Ko shekaran jiya sai da ne bayani akan wannan din. Nace abin da yasa ake ci a clinic ran Laraba. Nace abin da ake cewa ciwon iska ne saboda yaron ka ya fita kamar suna ta wasan, suna ta wasan, sai a ɗauko maka shi rungume a kawo shi.
Ranga-ranga.
Ranga-ranga a kawo shi. Kun tafi asibiti har an je ana ta sa su drip su wane ne. Wahala ga ta nan. Kwatsam idan hanya na buɗewa.
Sai kuma kiga shi
Ai sai ya dirka lahiya lau. Dole a ce iska ne.
Haka.
To ina musu bayani sai ce, "Eh kuwa na ji suna, ai kuwa mama gaskiya yake kaza kaza." Na ce ai da ruwa ne, ku duba ku ga in ya sunan shi maguji inda kake wanke wanke abinci na ɗan zuba.
Magudanar ruwa haka.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Shahara Talk Show wanda ke zuwa muku daga tashar ta Tauraruwa Arewa TV. A wannan shiri, shiri na musamman, kuma wannan shiri, kafin in ce komai, ina fatan ba za ka yi nesa da mu ba da zai amfana da kai. To ina mana fata alkhairi, ina mana barka da sallah. An kwana biyu ba a haɗu ba, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya ansa ibadunmu, Ubangiji Allah ya sa mana ayyukanmu a cikin mizani, amin summa amin. To kada a manta dai, kullum idan shirin ya sauka kuma ka same shi, to ka a manta da liking, a subscribing, sannan kuma a sharing. Wannan shine abin da zai ƙara kai saƙon da ake so ga dukkan inda ma ba a samu ba. Allah ya sami haka. Aminu ya ce akwai super, so ka manta da super. To kamar yadda na ambata cewa wannan shiri yau shiri na musamman, kuma shiri ne wanda ke buƙatar kai mai kallo a yanzu ka zauna inda kake, domin abin da za ka ji zai amfana da kai a rayuwarka, zai kuma taimaki rayuwar al'umma. A kowane lokaci idan aka ɗauko batu na rayuwa ta al'umma, akan ba da shawara cewa idan lokaci ya yi ka yi aure. A nan muna haɗa aure, ana batun auratayya da sauransu. To wane matakai ya kamata kai mai neman auren ka bi don gudun kada a faɗa ramin da fitowar shi zai maka wahala? Masu ilimi a wannan ɓangare, masana ta ɓangaren lafiya, suna yawan faɗakar da mu, nuna mana hanyoyin da za mu bi domin neman dacewa da abokiyar watan auren, ko kuma neman dacewa da abokin auren. To da wannan dalili ne muka miƙa goron gayyata ga ɗaya daga cikin iyaye a wannan ƙasa tamu Najeriya, kuma uwa Wadda ta kasance mai tausayi, mai jin ƙai, musamman ga waɗanda suka samu matsala ta ɓangaren 'ya'yan da suka haifa, musamman 'ya'yan da aka haife su da lalura ta amosanin jini, wato sickle cell kenan. Hajiya Badiya Magaji Inuwa uwa ce wadda duk inda zan kwatanta ta sai dai in faɗa abin da zan iya faɗa, musamman a wannan ɓangare. Domin uwa ce wadda har tana da wuri da ta buɗe musamman asibiti mai zaman kanshi na duba wa'innan masu lalura ta amosanin jini, wanda idan ka tinkari wannan wuri aƙalla ba a kasara ba yara sama da ɗaruruwa za ka gani a wannan wurin waɗanda ke zuwa ansan magani kyauta. Hajiya Badiya Magaji Inuwa, barka da zuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. An yi sallah lafiya?
Lafiya lau.
To masha Allah.
Yau Amin, amin.
To Allah ya sa mana ibada. To kamar yadda na ambata, ga mu kai tsaye da Hajiya Badiya Magaji Inuwa, kuma ga ta ga ku. Shi yasa nace kada ku yi nesa da mu domin jin abin da zai amfanar da mu baki ɗaya. Musamman masu buƙatar aure. A ai ba komai, ba sai an gwada jini ba. A ai ba wani abu, ai menene menene, za mu ji sakamakon abin da zai faru. To Hajiya Badiya, na riga na gabatar da ke ga masu kallo, sun tabbatar da gaki.
Sosai.
Na biyun su kuma na ɗan taɓo wasu abubuwa daga abin da kike yi na taimaka ma al'umma.
Allah sarki.
To bari mu je kai tsaye yanzu. Mu dai muna haɗa aure, kuma auren nan ana ta yin shi. Har mukan ba da shawara kafin auren nan sai an gwada jini.
Dole.
Dan ta ɓangaren mukan ce ma dole ne.
Dole ne.
To amma mu sani ko mun tsananta?
A'a, ina, kun ƙara taimakawa dai. Tunda abin da muke yi tun farko dama can shi dai sha'anin maganar da kake yi akan maganar ciwon nan ne na sickle cell wanda ake kira amosanin jini. Wanda kuma ciwo ne wanda ba a samun shi ko ta ina, na gado ne, amma a dole sai ta uwa da uba. Saboda akwai wasu ƙwayoyin jini da guda biyu, idan kai sa'a duka biyu suka zama masu kyau sun zama AA. Idan baka yi sa'a ba zai zama ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau. To duk inda ka ji an ce AS ɗin nan, wato shine A mai kyau, S mara kyau. To ba a son miji mai AS da mata mai yarinya ko mace mai AS su haɗu su yi aure. Saboda shi komi sha'ani na Allah ne. Amma wata sa'a idan aka tashi aka yi auren a haka ba tare da an auna jinin ba, zai kasance idan aka tashi saduwa ba koyaushe ake haihuwar 'ya'ya masu sickle cell ɗin gaba ɗaya. To amma ba mu so su zo duniya su sha wahala. Saboda haka idan ba a dace ba sai ka gani miji ya ba da mara kyau ɗaya, uwa ta ba da mara kyau ɗaya, sai ɗa ya fito mai sikila. To wannan sickle cell ɗin shine muke ƙoƙarin a goge shi ma daga ƙasa in akwai hali. Ciwo ne na baƙaƙen fata. Yawanci sai baƙaƙen fata ke da shi a Afirka, amma dai su Indians haka da Larabawa suna yi. Amma dai baƙaƙe sun fi yi da haka irin kalar jikinmu haka. So shi yasa muke ta faɗakarwa. Kuma ni kamar yadda kai bayani, ni uwar sikiloli ce, na haifi 'ya'ya biyar, amma cikin biyar ɗin nan biyu ne sicklers. Na farko ya zama sikila ne, don ni da mijina sanda muka yi aure wajen shekara 50 da wani abu ba mu san ana ina muka sallah ba.
Ana gwaji.
Sickle cell ɗin kan shi ma tukunna Ba magana ake game da shi ba, an rasa menene.
Ba san da shi ba.
Sai a ta cewa wabi daga na gabanmu da suka yi ta haihuwa 'ya'yan na rasuwa, irin kila kila da sun fara 'yan guje-guje, sun fara shashsheka, ba iska sosai a huhu, wanda shine wata a sanadiyar kuma ajali ya zo dai, sai a ta cewa wabi.
Oh, shi ne ake wabi.
Eh, wabi, a ta cewa wabi.
A ce 'ya'yanta ita tana yawan samu
A ce ta fara guje-guje, yan yaron fa har ya fara 'yan guje-gujen shi. Sai ka gani ya abin nan.
Allahu akbar.
To abubuwa ne ke faruwa cikin jikin shi. Iska ya rage saboda shashsheka wajen huhu, ba isasshen iska, ba zai iya jan jini ba ya zagaye jiki, sai ya sa jinin kuma yana tsaya ya liƙe wani guri, sai ya fara yankwanewa, sai ya zama musu matsala. Daga nan sai ciwo kuma dai ajali ke sauka lokacin. Don ba shi ke kashewa ba. Har yanzu na nuna musu cewa kada su ɗauka sickle cell na kashe mutum. Allah ke kashewa. To abin da ke akwai, yaran kullum in suna in dai sickles ne, ciwo ne kullum kullum suna kwance. To wannan kwanciya da suke, wata sa'a Allah sai Allah sauko da ajalinsu lokacin. Ai akwai waɗanda suka shekara har 70 da wani abu, 60 da wani. Ko yaro na ɗaya wanda ya fara rasuwa ɗin, babban ɗana ɗin, ai shekarar shi 35 sannan ya rasu. Kuma wani ikon Allah da ya kwanta asibitin ba ciwon sickle cell ba, crisis ya samu ba. So yanzu ina da ɗan shekara 49. Gashi nan yana rayuwar shi da 'ya'yan shi da sauransu. Shi dai sickle cell abin da ya fi so dai wato a kula. Abin da aka ce kar ka yi, kar ka yi. Abin da aka ce ka yi, ka yi. Ba wani matsi da wani sauransu. To wannan abu shi ke taimakawa. To amma idan waɗanda suka kaga wasu kamar yanzu mu da muke taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi, saboda akwai magunguna da ni amfani ma yara na da na ga musu amfani, wanda kullum sai a sha.
To ka san ko mai ƙaramin ƙarfi ba su ku yi haƙuri, dan ba wai dan in ce talaka ba, mai ƙaramin ƙarfi idan yana neman kuɗin abinci, shi ya ga yaron shi ya warke, ya faɗi, ciwon ya wuce, ya tashi yana yawace yawace shi, ba zai sai mishi magani ba. To shi yasa ake son maganin kullum kullum, shine wanda muke ba da kyauta. To kuma alhamdulillah, kaga yadda yaran mu suke, duk waɗanda suka zo tun suna yan ƙanana, yanzu ga su sun zama yan mata, wasu sun zama samari, duk gashi nan wasu sun gama secondary da sauransu. To shi sickle cell ɗin, kamar yadda zan koma baya, ciwo ne na gado ɗin. To don mu kiyaye shi ya kamata a riƙa zuwa asibiti, tun da yanzu ne zamani da Allah ya nuna a gano menene, ya ba masu ilimin kimiyya halin da za su gano. Sun binciko sun gano shin wannan ruɗaɗɗen ciwo da ke ruɗe mutane a rasa menene ne, me ke kawo shi, gurare yara su ta koke-koke, ƙasusuwa ciwo, menene duk ana dai. To tun da Allah ya bayyana ya ce a bincika, aka bincika, masu ilimin kimiyya sun gano ashe idan jinin uba da na uwa ba su dace ba, kada a yi aure. Iyakata kenan.
Menene rashin dacewa?
Dacewa saboda idan kana ɗauke da ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau, uwa ma na ɗauke da ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau, to wajen saduwa wata rana sai miji ya ba da mara kyan shi, uwa ta ba da mara kyan shi, to sai ya zama mara kyan sun haɗu biyu. To shine sickle cell. Mu ƴaƴa da yawa suna zama kamar ni, kaga ɗan na farkon shi sikila ne, mai gida ya ba da mara kyau ɗaya, ni na ba da ɗaya, an haifi sikila. Na biyu ni na ba da A ɗina mai kyau na ɗaya, baba ma ya ba da mai kyan shi ɗaya, kaga aka zama an haifi lafiyayye 100%. Na uku ya zama ni na ba da mara kyau, baban shi ya ba da mara kyau, muka haifi. To ƴaƴanmu mata guda biyu da suka su sai suka ɗauko ɗaya kila ko mai kyau ɗaya daga baban ne, ni na ba da mara kyau ɗaya, ɗaya kuma ta ɗauko kila daga ni mai kyau, baban ya ba da mara kyau. To amma na tabbatar ba za su yi aure ba sai da aka samu mazan su masu guda biyu masu kyau. Yanzu suna nan suna haihuwa su hankali kwance, ƴaƴansu na makaranta da sauransu, wani ma har ya fara shiga, ya kusa shiga university.
To bari mu ɗauki kalmar mai kyau Shin shi ne ake cewa AS da AA da kaza da kaza?
da mara kyau. Eh. Yawa su na da na sani na da na nuna, na taho da takardar na nuna ma mutane yadda abin yake. Eh, kamar yanzu mai guda biyu DS, mai SS kamar sikila ɗin sosai, ba yanda za a yi aure mai AS, saboda S sun zama uku kenan. A ɗaya ce, kaga haka.
Can AS nan SS.
SS, kaga uku kenan.
In sama
To wannan uku gaskiya haɗari ne babba. Amma idan mai AA ne na iya auren mai SS. Tunda su ‘ya'yana biyu ɗin ai duk masu AA suka aura. Su kuma dukansu SS ne.
Daga za a iya samun da AS.
AS dai, amma kuma za a zauna lafiya, sai dai iyaye ne za su yi ta faman ciwon ba, amma dai shi ma in akwai kula da tausayi da wane ne, duk za a zauna cikin ƙoshin lafiya. Shi yasa muke so, saboda ciwo ne mai ban tausayi, ciwon sickle cell ba kamar ciwon suga ba ne ko kuma kamar ciwon hawan jini ko wasu ciwuka da ake gado wanda jikan jika sai gada. Sickle cell babu yanda za a ɗauke shi sai hanyar uwa da uba, sai in jinin nan ba su dace ba. To shi yasa muke ta faɗakarwa, ana ta ƙara ƙoƙari, ana ta ƙara ƙoƙari. Da muka gane haka ma, ni sanda na fara wannan foundation, ka san foundation ɗina yanzu shekara ta 18 muke ciki.
18.
Ba tsayawa ba hutawa, koyaushe aiki muke. So ɗaya muka rasa ƙin yi sanda gwamna El-Rufai ya ce a huta wata Litinin. Ita ce kawai ba mu taɓa zuwa ba.
Corona kenan?
Eh, lokacin. Amma duk sanda ake wani ko public holiday ko Christmas ko babbar sallah, kai wata babbar sallah har sai da muka je clinic da yamma kuma muka dama muna da 'yan ragunan mu aka yi musu shagali, eh mana.
Aka je aka
Maharaja ne ko ina ne muka je wani nan wajen race course ɗin nan.
Allah sarki.
To duk irin wa'annan abubuwan ba don komai ba ko don a nuna musu ƙauna su ji daɗi su ma. So sickle cell ba ciwo ne na ƙyama ba, ba kamar su HIV ba ne da ake yi da sauransu da ake ɗauka, su polio duk ana ɗaɗɗauka, ba irin shi ba ne ba. Wannan shi in dai aka kiyaye to insha Allah bayan da za a samu. Saboda haka muke roƙon mutane da al'umma su fahimta cewa auna jini da ake, dan da na fara ma ni an ɗauka kamar ina karo da addini. Da auna jini a ban ma Allah, a ban ma Allah. To an taɓa yin haka nan? Komai sai a liƙa ma Allah. Ai shi ya san abin da ya sa, in ya sa maka ɗin kuma zai samu magani. Ba wani ciwon da baya da magani. Yanzu da aka gano maganin, baccin mu taimakon da muka yi ta roƙon mutane su auna jini da sauransu, ai ana canza ɓargo a wasu ƙasashe masu hali, sai dai akwai tsada. Saboda haka ni da yake masu ƙaramin ƙarfi ne ma nake hulɗa da su, ban ma yi musu bayanin wannan. Magungunan suke sha, alhamdulillah, saboda yaran da aka kawo man da suna riziki da meye, suna 'yan ƙanana, yanzu sun zama abin jin daɗi. In fact har akwai ma waɗanda ke taimaka min yanzu a clinic tare da ma'aikata na suna suna Eh, in ce musu dan ko da abin da ya ma ɓata min rai, Sosai akan maganar sickle cell, banda wahalar da suke sha yaran.
An rene su, su ma sun da su zama wani abu.
Kaga wai sai a tsangwame su. Kurar gaye ne har iyaye a tsangwama fa daga gida take fara. Kamar uwa na da 'ya'ya kamar biyar ko 10, ɗaya ciki ne sikila. Wallahi idan da za ta ce da Allah ba zai ɗebo min ruwa, duk suna zazzaune, za ka ga sikila ɗin zai tashi da jin daɗi.
Ibo.
Saboda ya san soyayya haka take ƙwarai da iya masu sikila da uwarsu, uwarsu especially. Saboda suna ganin giginiyar da uwa ke, wata sa'a tana kuka yana kuka, wata sa'a tana da gudu za ta je asibiti ma ba a san ma abubuwa ne. Wai sai kawai dan wulakanci sai ka ji uwa, sakaran uwa, sai ka ji tana cewa, "Dala zauna, ni kai komi naka a hankali a hankali, yaushe ma ai Eh, kishirwa ma ai ta kashe ni kamun ka kawo."
Ba ka da kuzari.
Sai zuciyar shi ba daɗi cikin yan uwan shi. Sai ta ce, "Wani tashi ka je ka ɗauko min." Ba daidai ba ne. Ina shan gaya musu kullum a clinic, ina musu faɗa ce ku daina min tsangwama 'ya'ya. Sannan tsangwama in ta gama daga nan sai ta shiga makaranta. Malaman makaranta suna ganin haka. Wasu in ba an faɗakar an san haɗarin sickle cell ba, wallahi ba a gane abin da kenan. Saboda ciwon da ake yi da kai in ba iyayen da ke witnessing ba, don sikila ina cewa kowa sikila ya warke ya zama sosai, zaka gan shi kamar mutum sosai. Amma idan yana ciwo, wa'anda shi yasa mutane ba su damu da sickle cell ba. Yana gadon asibiti ko gadon uwarsa, ba kamar aza ciwuka ba ne ba da ake yi. Yanzu polio da suke campaign, ai ina faɗa kusan ka sani duk interview da za a min sai ni faɗa ce misa ba a kula mun.
Eh, a ce masu
Yanzu polio har gida gida ake bi ana yi musu. HIV da ya zo ya aka ƙare. Corona da ta zo ya aka ƙare. Amma wannan abin wai abin tausayi, abin tausayi, wai ba a damuwa da mu. Shi yasa ba shekara kamar 9 ko da suka wuce na dinga aika takardu assembly na nan garin, sai da aka rubuta, sai da na wajen shekara 6 ina aikawa don Allah aikin muna taron sikila irin da World Sickle Cell Day ɗin, in ce don Allah a gaya ma gwamna, ina mataimakin shi wanda ya zo ya presenting, ko kuma kwamishina, don Allah ga sako, in kun faɗi an yi, in mun ga an yi kun yi faɗi saƙon bakwai. Shekara ta 6 sannan sai na ga an rubuto ran ana ma bani ma nan ƙasar lokacin aka aika min takarda, ƙawaye haka masu son mu suna ta murna cewa ai an kama gwamna ya sa hannu, El Rufa'i, gwamna El Rufa'i ya sa hannu, za a yi ba a ƙara ɗaura aure. Na aika ni ka a ƙara ɗaura aure, dole sai Kiristan da Musulmi ka a saki sai sun auna jini. To aka yi ta murna, muka ta murna. So daga baya kuma sai aka gano wasu masu auna jinin, ka san sha'anin tunda ana enlightenment din yana da amfani kuma yana da ɗan komi da advantage da ba disadvantage. Kaga yanzu da suka gane AA, sai su je su ce ma masu yan lab, da Allah bari in baka wani ɗan abu kamar ka rubuta AA.
Subhanallah.
Kwanaki akwai wani yaro da ya wannan ya gano shi ɗashi AS ne. Uban yarinya ya san ɗiyar shi AS ce, sai ce ba a yin aure sai miji ya auna jini. Yaro ya ce to bari su je a ji auna, sai ya samu abokin shi mai AA. In yana ji na yana ji na. Ya samu abokin shi mai AA, suka tafi wani lab, aka je aka auna. Kaga da zuwan su ɗan lab shi ina ruwan shi, an ba shi takarda sunawa ne, zai ce wayewa ne, ai ba rubuce ki a jikin shi ba. Sai ya ingiza abokin shi, sai aboki aka je aka ɗauki jinin shi AA, sai result ya zo sai aka nuna AA. To uba ina ga ya samu labari shi dai dama ya tabbatar, dan shi ya dage ya ce uban yarinya ce bai yadda. Ƙarshe aka gano su, to ina amfani shi?
Babu.
So ni kan yi roƙo ko shi aka man interview in ce dan Allah yan lab ba ku duka ke yi ba, kowa na duniyan nan akwai masu yin abin kirki, akwai wanda ba su yi. A haɗa kai, wannan abin tausayi ne, ba abin ƙeta ba ne ba.
Gaskiya ne.
Don da saurayi da budurwa ko kuma miji da matan suke wahala, sai a bar shi a haka.
Amma kan 'ya'yan zai ƙare.
Amma 'ya'yan zai ƙare, ba su ji ba su gani ba. Kuma na tabbatar maka ina gaya musu in ce in ne masu health talk in ce ni ko bayan bamu da rai wata rana yayin da zamani ke lalacewa wata sa'a sai an samu ɗan da zai ce babu dalili me yasa kun san abin da zai same ni ne kuka yadda kuka yi aure. To duk irin wa'annan abubuwan roƙo dai muke kawai a matsa, a matsa, a matsa malamanmu da mutane, ko gidan biki aka haɗu ko taro a riƙa ɗan maganar sickle cell ɗin yana da amfani. Ina amfanin kuma wani ikon Allah sicklers in ka san ilimin su ƙoƙari, duk wani sikila dan sai a brilliant ƙoƙari gare su ƙwarai da gaske, su a taimaka musu. Rashin ba a ɗaukar su aiki in sun gama makaranta, ba a son auren su, a ce ai kai wai leda cefane daban ta magani, ji wulakanci, wata magani daban za a yi abokai su zige ko iya miji aiki a ce gobe ya zo gobe baya lafiya. To shi ya kawo min shekara ta biyu kenan ne an fara nasu na samo masu aikin dogara da kai.
Sana'a. Na'am.
Na samu wasu na biya su suka kokkoya ma 'yan manya-manyan da su wajen 20 da wani abu suka koya musu. To waɗanda aka koya mawa sai na ce to ku za ku riƙa koya ma wasu, wasu na hawa suna. Yanzu mun koya ma wajen mutum 40. Yanzu kwanan nan ƙarshen wannan watan za mu fara batch don mukan yi in suka yi sana'o'in idan June ya zo, 19 ga June muke abin sickle cell na duniya. To idan sai muka gayyaci mutane sai mu ce to mu display ɗin kayan, sai mutane da suka zo sai su sassaya. To sai a samu 'yan kuɗin kuma sai a ɗan rarraba mu Yauwa, to haka muke yi.
Kin ga an ƙara musu ƙwarin gwiwa.
To ka gani dai abubuwa ne mai sauƙi.
To a shekara 18, Hajiya, da kike ta wannan gwagwarmaya don ganin cewa kin taimaka ma al'umma don a samu sauƙin wannan ciwo.
Eh, sosai. Wallahi.
Shin akwai wani taimako ko tallafi da kike samu a gwamnatance wanda shine ke ƙara maki ƙwarin gwiwa wajen gudanar da wannan aiki da kike, tunda wannan abu ya shafi gwamnati kai tsaye?
Wallahi su nake ma aiki ma, tunda mutanen su nake taimaka ma. Well, alhamdulillah, shi sha'ani na samun rabonka komai sai Allah ya yi. Ko da ɗana ne ke bisa kujerai, idan rabonmu bai shafi ba, ba mu samu. Har na yi magana, na je ofis ɗaya ko biyu haka, na roƙa na ce da Allah a taimaka mana da ko magani a riƙa haɗa mu da 'yan na nan public health na Badarawa. So aka min alkawari aka ce da za a riƙa ɗan sako mu ɗan kaɗan ko yaya ne sai a riƙa kawo mana ko a kira mu karɓa. To mun dai ba mu gani wannan ba, amma dai da can kamar shekara wajen 10 da suka wuce mukan na taɓa zuwa kuma ministry na ce don Allah a taimake ni ko gidan sauro da kuma maganin auna malaria. Dan abin da na lura, idan yara ba su lafiya ran clinic, idan suka zo na ce na dudduba su, muka dudduba su haka, na ga wani dangwabe ba daɗi haka haka, sai in ce a je asibiti. Wallahi wani har ya ji ya sake da sati 4 ne dama maganin mu, sai ka dawo ka ansa. Ba a kai shi asibiti ba, ba kuɗi. To shine last year ɗin nan, 2025 ɗin nan da ya wuce, na je gun kwamishinan lafiya Hajiya Umma, na ce mata da Allah ina roƙo a taimake ni idan zai yiwu a samo man likiciya ko likita. Duk Laraba muke clinic, kowace Laraba da Allah ko sa'a 2 a je a yi. Ni sai na organizing sauran staff ina, na ce da an zazzauna ana zazzaune mu dudduba mu ga waye bai lafiya sosai, wanda bai jin daɗi ran nan sai a shiga da shi ofis ɗina, likiciya sai ta gan shi ko likita ya gan shi. To kuma inda na gane wannan dabarar ta zo min saboda ni uwar sikiloli ce. Kaga yaro na da ya rasu da shekara 35, a yanzu shekarar shi 25, 20 da mutuwa da rasuwa. To kaga inda an haɗa ni shekarar shi wajen 55, ka gani. So na da experience, wato ina da masaniya kan irin in attack ɗin sikila na kaza ya faru ga abin da ake musu, ga abin da ake so, har da magunguna wasu ga wanda ake ba da in kaza ne, dan ciwon su iri kusan iri ɗaya yake zama. So ina saye in cikin magungunan da muke ba da na sa su zauna cikin ƙoshin lafiya ko yaushe kamar kowa. To sai ina su haɗowa da su, muna so har da su sai in aje. To kamar idan yanzu da yake dokta takan ɗan zagaya mu kowane sati, idan ta rubuta ma mutum, to sai in shiga nan store ɗinmu sai mu duba in muna da shi sai mu ba da, amma in ba mu da shi gaskiya ba mu da kuɗin da za mu ba da. To zan koma kan maganar ka, taimako, ina taimakon mutane, al'umma na taimako na, amma gaskiya yara 'ya'yan ƙawaye na ko abokai na ko 'ya'yana sun fi ba da ƙarfi. Ko da ke akwai kamfanoni uku da suka taimake ni, wata Dangote sun taimake ni, wannan BUA ko su ma sun taɓa taimakon mu. Sannan sai cikin 'yan siyasa, ya sunan shi, Alhaji Bello Rufa'i da ya fara shigowa, da yake Kaduna North ne, ka san gefen su ne, shi ma ya taimake mu da kuɗi muka sai magani. Aka ce min gashi, aka ce mu sai maganin, ce mun gode. So amma gaskiya gwamnati kamata ya ta taimaka mana ko mun yaya, saboda akwai shekaru baya da suka wuce na ji ana cewa ai duk ma asibiti na yara daga sanda aka haife ka zuwa shekara 5 kyauta asibiti, amma ni ban ga ana yi ba. Ka gani?
Ko dai za a fara nan gaba.
Ai to ni dai shekaru da yawa suka wuce Allah na ji ana yi, ne ta murna ko na ce to mu yaran mu dama ƴan masu irin wannan ciwon kusan daga haka suke fara. To amma alhamdulillah Allah ya tsaya mu, ba kuma komai yasa Allah ya tsaya mu ba saboda mun yi alkawari, ni na gaya ma ma'aikata na mu tsaya mu yi abin nan, abin tausayi ne, yaran nan mu tausaya musu, abin tausayi ne.
Idan muka ci amana, wallahi Allah zai kama mu.
Gaskiya ne.
Saboda haka sai na ce mu tsaya kan gaskiya. Sai in ta jan su, ina masu wasa, ina ce in ce kun gane, ku sa hannun jarin ku gurin Allah, za ku same shi can. Sai mu ta jin daɗi. Kuma wallahi abin jin daɗi, tun da muka fara, mu wajen 14 ne, har yau muna tattare, shekarar mu 18 aiki kawai muke. Kuma baka zuwa ofis, kana ma zuwa kana gani bayan da za a yi kaje ka ga wani na wani shiga ko ya zauna bisa gurin aikin shi, kowa na yi yana yi. Kuma wani muka jawo hankalin iyaye da yaran, suna jin daɗin yin abun. Dan yaro na wanda ke lafiyayyen, shi soja ne shi. To shi ne shi ya gina man ɗan gurin. Kullum dai sai in ce mishi ni dai ina son in samu asibitin kaina tun farkon kamar shekara wajen 10 da suka wuce. Sai ya ce yana da ɗan plot wani guri ko zai gina mu. Na ce a'a, ni in wani guri ne wajen su miliyoniya Wai sorry, na ce in dai gurin ne gaskiya za su ga wani sophistication irin wato gayu, ba za su ji daɗi ba.
Can Millennium City.
Ka bani cikin locality, ni na san cikin local mutane, tunda local nake so in kula da su. So yanzu in suka zo asibiti, ai kana gani suke so kamar gidansu ne.
Kamar gida ne.
Eh, tunda in an je asibiti babba, kila ba masu sickle cell za a gani, kila a ga mai ciwon kaza tukun, sannan likita ya ce wani ya shiga, sannan a yi haka. Wannan ko nasu ne, nasu ne sosai sosai.
Ta ji a shekara 18 ɗin nan, za ki tantance adadin yaran da kika yi mu'amala da su ko wanda kuka tantance a asibitin ku? Dan nakan ga kamar file file haka na yara hotuna da sauransu.
Da yawa. Eh, sosai.
Za ki gane cewa akalla kun kula da yara sama da ko yara ko adadi kaza?
Zan gaya maka ko daga sanda muka fara to yanzu, wa'anda suka karɓi magani free daga gare mu sun fi 5,000.
Allahu akbar.
Daga Kano, Katsina, Niger, abin nan Nasarawa. Na ce ba zai taɓa yiwuwa ba ku taho da sikila yana riƙe a hannu ba lafiya, ku ce kuma ran nan za ku koma.
ɗauko shi.
Na ce kuma abin da za ku gane, ina ce ma iyaye, na ce kun san kuɗin mota ku ya fi kuɗin maganin da muke baku. Sai na gano dabara ta zo min, sai na ce bari in rubuta referral letter da letter head ɗinmu, sai in ce wannan patient ɗinmu ne, da Allah su je asibitin to whom it may concern, wato ka je asibitin da ke kusa da kai, sai in ce maka ku je za a karɓe ku. Ko da yake su ba kyauta za su ba ku magani ba, amma in suka ga dai letter head ɗin za su ɗan kyautata muku.
Tausasa
Ya wato ta nan ma na rage. Da ai daga nan garin sai su aika ma 'yan uwansu, ga asibitin da aka buɗe mai ba da magani kyauta. To ni kuma ba ƙarfi gare mu, Allah alhamdulillah da tunda ba mu kasa ba, ba komin yawan su suka zo kana ganin su in ka je kowa sai an bashi kala biyar, billahi lazi.
Ana yi. Sai sun sha
To ai mun gode ma Allah.
To nakan ga wani lokacin, Hajiya, lokacin hunturu haka, sai ga har sutura kike masu, kowa a bashi kayan sanyi da sauransu.
To ni ba na san abin da kenan. Sanyin ne masu lahani ba kaɗan ba. Saboda haka dama da kamar wajen tun daga wajen su Oktoba haka sai in fara neman sadaka. Ni dama na ci a bani sarkin roƙo nan garin. Saboda roƙo gare ni ƙwarai da gaske. Ina bin mutane in ta cewa dan Allah ku taimaka mana sickles. To da mutum ya gani kuma sai ya ji tausayi. Sai ina aika, sai mu samu, sai in samu mutum ɗaya ko biyu, sai mu tafi kasuwar bacci in muka samu 'yan kuɗin. Mu je mu so kaya a buɗe dila, mu zaɓi na sanyi, maganin su safa, su dogon wando, hula da irin hula mai abin nan, riga mai hula, duk dai mu sassaya. Sai in kawo gidana, sai a wanke a goge, sai a sassaka leda. To in clinic day ya zo sai mu tafi da su. Sai mu kira, eh, tunda kaga ba tela ba ne muka ce auna kowa daidai yadda measurement ɗin shi. Sai in ba su haƙuri, in ce ku yi haƙuri. Yanzu wa'annan kaya za mu yi ta dudduba a zaɓo wa'anda ake zaton zai musu a ba su. Wa'anda ba su samu yau ba sai in sa ciki. Yanzu 'yan matan nan ma wa'anda ce muku sikiloli masu taimaka ma, sai in sa su in ce ku rubuta sunan da shekarun. To idan muka sake koma kamin sati kuma kila mun ƙara samun gudunmuwa, sai mu koma kasuwa ɗin, ba mai da kayan muke, muna aje su. Sai mu ɗauko kamar ɗan shekara 6 guda guda uku ake so, sai mu ɗauko kamar ɗan shekara 6 da kamar ɗan shekara kaza haka haka. So in aka sake kuma rubuta sunanka har da telephone number. Mukan ce idan kana kusa kusa da clinic cikin Badara ko Malali, kana so ba sai kai sati 4 ba ka zo ba, ka zo kawai ka karɓi abinka ka tafiyar ka.
Amfani da shi.
To haka dai muke dai yin abubuwan mu. Kuma in masu faɗakarwa cewa a kiyaye sanyi, a kiyaye sanyi. Kuma ina rubuta takarda duk wani patient ina ya kai ma a makarantar su. In na ba su in ce a yi lamination, a je a yi akan malamin islamiyya, akan malamin boko, kuma su aje ɗaya cikin jika zuwa makaranta just in case ko da accident ya faru yauwa. So saboda na kamar malaman makaranta yawancinsu irin ana hunturu nan, wasu a yaran sun tashi ma jikinsu ya ɗaɗɗaure, ɗange shi ne, 'ya'yan talakawa ne, ba su da kuɗin kila mashin, suna ɗan managing dai su tafi makaranta. To sai su je su iske wasu 'yan aji Sun riga sun shiga. Wasu sai a ce wasu tsaya waje.
A waje.
To duk yaron da aka bari cikin hunturu zai kwanta asibiti. Dan duk jinin shi zai daddaskare. Ka gane? Saboda haka sai ina aika takarda in ce a kai ma headmaster ko principal ko wane ne. Idan aka kai, sai in roƙi in ce da Allah su kai ajin yaron a ba teacher ɗin. Tun farko ma haka ne. Idan teacher ɗin kuma ta karanta, ina roƙon su in ce su yi ma teacher bayani cewa ta faɗakar da 'yan aji. Yaron nan bai da lafiya sosai, kar su yi expecting duk abin da zai yi kowa zai yi. Dan wani su yi ta kuka, a ce sai su yi ƙwallo, in sun ce ba su iya, kai rago ne, a sa shi kuka. To wani kukan ma yana sa su kwanta asibiti. To duk da 'yan dabaru dai Allah ya sa dai tunda Allah ya kawo ni wasu kiloli, na san yadda na ta ɗan tafiya da 'ya'yana. Sai kuma ma fara wannan foundation sai ya sa na ƙara samu
ƙwarin gwiwa da abin To alhamdulillah.
sosai da sani. Bincika yayi ta, alhamdulillah dai muna da iyaka ƙoƙarin banda kai garwashi cikin wuta mai hayaƙi. Ko lahiyar kalau ka shaƙi hayaƙi sai ka yi tari ko a
Wato kada a kai ba ko da ana sanyi.
Kada a sa mai hayaƙi.
ɗauki garwashi gawayi a ce bara kai ɗaki a
Bare mai hayaƙi. In ba hayaƙi to ba matsala, amma shi ma ka tsaida shi tare da wani babba tare da su. Ka san su iya ɗan wani wasa na nan a tsinka A tsokala ma wani sai ya fasa ihu, sai a ta dariya ko.
Eh, a ɗan sa tsinke. To me kallo, ina fatan kana biye da mu kuma ka ji batun da Hajiya ta ɗauko, bayani mai tsawo kan abin da ya shafi watan sikila da ke tattare da kai a gida ko maƙota ko a makaranta ko ma a ina ne ko a kasuwa. Lalura ce wadda ta shafi kowa kuma gidan kowa kusan akwai ta. Idan babu a gidanka, a cikin dangi za a iya samu. Saboda haka matakan da Hajiya ta faɗa kenan za a iya bin su don a zauna lafiya. Jikina ya yi sanyi da na ji ba wata ƙungiya ba ce mai ƙarfi ta tsaya take wannan aiki shekara 18. Masu hikimar wannan ma sukan ci hannu ɗaya bai ɗaukar jinka. Kuma wannan abu ne da ya kamata a ce tun daga gwamnatin tarayya har gwamnatin jihohi har da gwamnati na ƙananan hukumomi a ce akwai hannunsu tsundum a wannan tafiya, domin abu ne wanda za ta taimaki rayuwarmu. Misali yanzu kalli wa'innan yaran, ga su nan muna kallon su, ku kalle su ga su nan. Yanzu wa'innan yaran dukansu marasa lafiya ne. Wa'innan yaran magani suke ansa. Kuma in ba nan ɗin suka zo ba, ba inda za su je a ba su wannan maganin kyauta. Kuma yanzu wa'innan yaran ba wai 'yan unguwa ɗaya ba ne. A'a, daga wurare da dama, sassa sassa suke zuwa nan wurin. Wataƙila kamar yadda aka yi bayani yanzu, wani ma zai iya biyan ₦1,000 ko 1,500 ya zo ya anshi magani ya koma. To wani babu. Ni na san akwai yarinyar da na kawo ta, yanzu ta daina zuwa. Na ganta yau kamar kwana 3, na tambaye ta ce babanta bai da kuɗin mota.
Ba kuɗi ko? To wasu yawancin su in muka gano haka ɗin mukan ɗan sanya in ce to ku zo ko da ɗan rantuwa ne ku ranto. In kuka zo ni sai in baku na koma da kuma wanda kuka zo da shi.
Kun zo sai a baku.
Wa'anda suka zama irin dole dole sai an yi ciwon su kuma ya nuna ba su lafiya.
To wannan ƙalubale ne musamman ga waɗanda abin ya shafa, ko gwamnati ko manya-manyan 'yan kasuwa ko waɗanda ma suke da halin yin. Ya kamata ku duba don a ɗauki matakin da ya kamata a ce wannan al'umma an taimaka musu. Duk mai zuwa wannan wurin sai ya zubar da hawaye. Domin za ka ga yaran an zo da su, ka ga yaro da gani na cikin tsananin ciwo. Shi yasa nan gaba insha Allahu za mu roƙi Hajiya ta kawo mana daga cikin waɗanda suke wannan lalura mu ji daga bakin su yaya suke jin wannan ciwo a jikinsu. Amma duk da zan ƙara ji daga bakin Hajiya kafin mu samu cikin yaran. To amma dai a duba. Sa'ilin nan muna ƙara tunasar da ku, kamar yadda kuke gani akwai Jammaje. Duk da aka yi batu akan Jammaje, na san kun san da cewa makaranta ce mai koyar da harshen Turanci ga dukkan waɗanda suke so su ji Turanci, ko kana Turancin garara garara ko ga yaya ga yaya, wato bai kai can ba kenan, shine ga yaya ga yaya. To in dai Turancin bai kai ba, ko kana jin Turancin amma baka fahimta, amma kana ji baka iya maidawa, ko kuma kana so ka ji ma ɗungurungun daga farkon farawa. Sa'ilin nan kuma idan kai ɗan kasuwa ne, kana saye da siyarwa, za ka zauna a kasuwa, wataƙila ɗan uwana ya zo wurinka bai rabe bai jin Hausa, ko ɗan uwana daga Enugu ya zo wurinka yana so ya magana da kai da Turanci. Wataƙila ma kana zaune a shago, musamman 'yan uwana Kanawa da ke harka da Turawa, Bature ya zo yana so ya ɗan maka Turanci babu. To a Jammaje insha Allahu daga wannan gaɓar in dai haka shiga Jammaje to an samu mafita insha Allah. Ga lambar Abdullahi Baba Yara nan, za a kira kai tsaye insha Allah aka za a same shi kuma za a samu gamsasshen bayanin da ake buƙata. Sai ku garzaya Jammaje domin samun abin da ake buƙata. To baya ga Jammaje, idan ka je Jammaje ka samu Turanci ka goge, To sai ka falla ƙasar waje, watan ƙasar Amurka, US. Akwai kamfanin da ke jigilar shigo da motoci mafi sauƙi a ƙasashen Afirka, motoci cikin sauƙi daga ƙasar Amurka. Za a kawo maka mota tun daga Najeriya, Ghana, Chadi, Niger da sauran ƙasashen Afirka. Za a kawo maka mota watan har inda kake, kuma a cikin farashi mai sauƙi. Ka bibi watan Cheetah Moving Company. Insha Allahu kamfani ne mai sauƙi na kawo motoci. In ka fuskanci Turanci a nan, to kaga an zo da mota sai ka ansa. Saboda haka za ku iya tuntuɓar su, musamman akwai cheetahmovingcompany.com, ko kuma watan lambar waya da ke +1 920 2154142, watan haɗawa plus kenan, sai a sa 19202154142, shine +1 920 2154142. Insha Allahu duk inda kake daga ƙasar Amurka za a kawo muku motar ka har inda kake a cikin farashi mai sauƙi, kuma mota duk irin wanda kake so. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu a cikin wannan shiri, kuma kun ji batun da muka ɗauko kan abin da ya shafi watan masu fama da ciwon sikila. Ko ina akwai, kuma na tabbatar a yanzu masu kallon mu kuna tare da mu a America, kuna tare da mu a ƙasar Saudiya, duk inda zan faɗa yanzu, su Faransa, su waye, duka ma na mu'amala da ku a wannan tasha. To, Hajiya Badiya tana Kaduna, a jihar Kaduna ma a Badarawa a cikin garin Kaduna, kuma a nan asibitin yake. Sai dai ban sani ba, daga Saudiya za ka fallo a gujerar na sai daga Saudiya cin mu. To Mustapha, ya za a yi? Hajiya fa kin ji, kin san mutane haka suke, wani ci to muna Saudiya za mu yi, ba mu san yadda za a
Gashi muna da larura ko kuma muna so a taimaka.
Ana so a taimaka. Za ki ga daga ƙasashen duniya duka za a tare da mu, za a ji matsaloli suke. To amma wani mataki ya kamata mutum ya ɗauka idan yana da mai fama da wannan lalura, kuma alhalin yanzu misali yanzu na ambata ba a ƙasar Najeriya yake ba, ko a Najeriya ne ma wataƙila wata jiha yake? Wani mataki kadarta yanzu an yi auren, mun dai bayani a farko kar a samu AS da AS a ci za a haɗa aure.
Sam, sam, gaskiya.
Ko a samu AS da SS a ci za a haɗa aure.
Sosai.
Haɗa wani AC ma na gani a wata takardar kwanaki.
Ai wannan to su ba su Eh, ba su cika ciwo ba. Yawancin sun yi ido. Ido ya ɗan ba su problem. To amma su kuma yawancin su idan ciwon ya tashi sosai, wato nasu yana yin ba kyau. Sai su daɗe ma ba su ciwo ba, amma in ya tashi kuma ina ga sukan ɗan zama reluctant, irin wato sukan ɗan sanyi sanyi, saboda cewa kila ba su ciwo, sai ake kiyayewa, ake shan magani sosai, ake kiyayewa kuma abin da za a hana su je su yi shi, duk irin wanda ya tada musu. To shi yasa su nasu daban ne. Abin da ya kawo haka kuma shi har yanzu a jikinsu akwai rigakafi, ba rigakafi ba, garkuwar uwarsu na uwarsu bai da ficewa ba.
Garkuwan jikinsu, na uwar, eh.
Shi ya sanya yawanci dama aka haifi jariran daga wata 6 nan ake ganewa sickle cell. Dan da an auna daga wata 6 ke fara, in ka ji ɗan ɗanka yana wasu 'yan koke, in ba ku auna jini ba kenan al'umma. Wanda bai auna jinin shi ba, in dai ya san kowanne ne, kamar ya haifi ɗa daga wata 6 ya ga yaro na 'yan koke-koke, jiki ya zazzaɓi, in ka taɓa shi nan ya ƙwanyara kuka, to maza garzaya asibiti. Ka je ka ce kai dai kana ga abin da ke faruwa, ko za a auna wannan ciwon na sikila da ake cewa, to likita nan da nan zai rubuta takarda. In ka je aka auna, in baka yi sa'a ba za ka ga an ce sickle cell ne. Saboda lokacin nan daga sanda aka haihu wannan zuwa wata 6, lokacin ne garkuwar jikin da ke kare shi daga wurin uwar shi, shi yake barin jikin shi, zai fara normal, ya ci gaba da rayuwar shi ta kanshi. To kaga duk wasu abubuwa ne da ya kamata dai a kula da shi. Shi yasa kamar kaga inda azumi ne, nikan aika da yawanci inda ake tafsir, in yi flyers irin takardun nan, in faɗakar, in kuma zana gashi gashi, wannan da wannan ya dace, wannan bai dace ba, wannan ya kamata a yi. Sai kuma in rubuta takarda ma shugaban mai yin tafsir ɗin, in ce da Allah a karanta ma mutane cewa ga takarda za a rarraba, amma ga dalili, in an je an auna aka ga da wannan irin jinin aka baka sakamako, kuma ɗaya mutumin ma haka sakamako, to kada a sake a yi. Wannan za a yi, wannan kuma ka a yi, wannan kwata-kwata ma ka a fara. Irin duk haka faɗakarwa ce ya fi shekara 10 ma ina yi. Tun daga masallacin Sultan Bello na fara, to yanzu ko ina ina aikawa kaɗan kaɗan. So amma ina roƙon mutane, al'umma, dan da gani ake kamar ina yin wani abin da ba daidai ba, in ce a auna jini, dan me zan bincike? Na ce ba bincike ba ne ba.
Daga cikin Ƙur'ani da su Bible da Allah ya ce in za ka samu abokin zama ka auna lafiyar shi don ku haifi 'ya'ya masu albarka, masu nagarta. To me ciki dan da ta haihu suna shan wahala? Na ce ba haka nan ba ne. To amma dai ni na toshe kunne na, bai dame ni ba. Na ci gaba, na ci gaba. To kaga yanzu mun yi nasara. Duk wanda ya san maganar sickle cell a Kaduna, abin da ya san mun yi ƙoƙari, mu muka yi ƙoƙari muka faɗakar da mutane. Yanzu kowa yana amincewa aure ba za a yi shi ba sai an kawo wannan takarda. In ma ƙarya kai ka cuci kanka. In biya kai aka maka ƙarya, kai ka cuci kanka. Amma da ka yi haka, ka tuna 'ya'yan da za ka haifa. Ba kai za ka sha wahalar ba, 'ya'yan ne. Saboda haka don Allah kada a yi haka. Idan uwa mai 'ya'ya 10, nake gaya masu in ce uwa mai 'ya'ya 10, zama da miji ko da abokan zama ya sa ta tsallake 'ya'yanta ta bar su, ta bar gidan. Kai me zai sa dan saurayi ka fara soyayya da shi, misali ka ce wai kai ai kai in ba menene ba rijiya. Na ce a riƙa barin su faɗa kogi, kogin teku, Allah su koma can. Na ce dole ne, na ce in dai har shi ka manta sai ka roƙi Allah haɗa ka da wani wanda ke lafiya lafiya. To da ina cewa idan aure soyayya ka te nisa, yanzu kuma na sake sa zan rubuta takarda in aika assembly in ce a matsa sai kowane yaro zai fara primary school ya tafi da takardar genotype test ɗin shi, ga ta haihuwa ga shi, ko kuma ministry za mu yi magana ko information, takardun da ake buga na haihuwa daga ƙasa a sa genotype test, sai a haɗa su gaba ɗaya don kada ya taɓa ce ɗaya a kunna, ka gane? So ban yi ba dai, Allah bai bani ikon yi ba, amma ina da niyyar yi. Ina ga wannan ma zai ƙara taimakawa don za su saba da abin har su gama university. Ana nan wani ya ce, "A da Allah ba ni lamba ka." A kai meye genotype ɗinka, meye jinsin ka? A jinsi na kaza, ke fa naki kaza. A ba zai yiwu ba, shikenan shikenan. Ka gane, ba sai an kai yan biki sun zo ba a ita wani ɓacin rai ba daɗi gaskiya.
To yanzu Hajiya, kusan da ƙarshe, wani kira gare ki musamman musamman ga iyaye?
Kira Kira, ina da kira iyaye. Na farko dai iyaye kamin a yi auren dan Allah su riƙa auna jini don su haifi lafiyar iyaye, su kansu wahala ta fita daga wurinsu. Na biyu, su daina tsangwamar mamu yaran nan. Yaran nan su sun san yadda suke ji. Ba za a anshe ciwon ba ne mu sa kanmu mu ji yadda suke jin raɗaɗin ciwo. A daina tsangwamar su. Kuma ina ba da shawara iyayen da ba su da halin abu, in za su iya samun sana'a ko gidan haya suke, wata ta haihu su ce da Allah amma ki reno ki riƙa dan bani wani abu. Dan ciwon sickle cell kuɗi ne gaskiya, sai akwai idan ba kuɗin magani dole ka nemi yadda za ka yi ka sai musu magani, ka kai su asibiti ma wani abu. To shi yasa muke samun addu'ar su da suke yi, ina jin daɗi saboda a idona na ga mutum huɗu suna muna gama yi masu komi da komi aka fara ba su magani da aka kawo takardar su shaida su class ne, dan ban yadda ran da ka je dana baka, saboda magungunan ba abin da zai musu lahani, mai lafiya ma na iya sha. So shi yasa sai in kwanta musu da hankali in ba su, ya ce ku je ku ɗauko hoton ku da lab result, sai a haɗa, in yayi daidai sai mu kawai register. Hand card hoton ka ɗaya, file ɗinka hoton ka ɗaya, file da result ɗin hand card, next appointment rana kaza, bayan da za a yi well organized abin da muke yi.
Watan kowane yaro da akwai sunan shi a cikin na'ura kwamfuta.
Wallahi kuma mun san kuma ko yan shekara kaza zuwa kaza mun san ko nawa ne. Muna yi muna cikin ana gyara, muna yi ana cikin ana gyara. Baka ga kullum bisa tebur kowa na bisa tebur. Idan aka wata 2 muka ga har za aka kusan na uku baka canza nauyin ka ba, sai mu rubuta takarda nake aika ma likitoci babban asibiti kamar su Barau Dikko ko nasu, su Barau Dikko da ko Kawo ko wani ko Dutse, in ce da Allah a checking kila akwai wani abu wrong. Mu iyaka abin da muke a dan akwai zan iya treating sikila, to amma bani da certificate ni professionally, ni likita malamin makaranta ce. Zaka jo suna ce doctor to ya kaza, in ce ni ba likita ba ce kawai mana ni dai kawai Allah ya taimake ni, aikin koyon makarantar da nai yana taimaka min ina iya bayanin yadda ya kamata.
To ga likitoci dai sun zagaye ki, kuma aka zo duk ga su nan suna aiki da ke.
To ai abubuwan ne dai gashi nan.
Kuma in kina bayanin ke ma likita ce ai.
Kuma rara ba tsayawa ba kwama ba full stop.
Alhamdulillah. To kafin mu je ga ƙarshe sai maganar taimako kuma Hajiya.
Taimakon da roƙo. Taimako ina
To ga masu buƙatar taimakawa, kamar yadda na yi batu kan abin da ya shafi watan wannan aiki na ban tausayi, wannan aiki wanda yake buƙata a ƙara ma Hajiya Badiya ƙwarin gwiwa don ta samu karsashi wajen gudanar da wannan aiki ta ɗauki tsawon shekara 18 tana yi na tallafa ma wa'innan yara waɗanda ba ita ta haife su da jininta ba, ba 'ya'yanta na cikinta ba ne, ba 'ya'yan 'yan uwa ko dangi ba, 'ya'yan al'umma ne na ƙasa, kuma babu musulmi babu kirista, kowa na zuwa wani wuri yana ansan wannan taimako.
Saboda haka idan kana so kai magana da Hajiya Badiya baki da baki don jin yadda abin yake, to sai ka tuntuɓe ta akan lambar waya mai 08037879799, watan 08037879799. Wannan lamba kuma har a WhatsApp za ka same ta don ku tattauna kuma a nemi mafita kan abin da ake ciki. Sannan idan Allah ya sa kun tattauna da Hajiya Badiya, sannan tausayi ƙara shiga zuciyarka, kana so ka ba da gudunmawa don ci gaba da tafiyar da wani al'amari, to ga asusun ajiyar da za ka sa kuɗi a ciki, watan Zenith Bank. A nemi Hajiya Badiya kai tsaye a sa wannan kuɗi na taimako wanda za a tallafa mu wa'innan yara. Akwai lamba ta asusun ajiya, watan account number mai 1011750843, watan 1011750843. Lambar asusun ajiya kenan na Zenith Bank mai suna Sickle Cell Patient Health Promotion Center a Kaduna, Najeriya. Insha Allahu Rabbi, idan muka baiwa Allah rance, za mu samu abin da ba mu yi tsammani ba. Allah na tambaya wane ne zai ba shi rance? Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, ya ce fa yudaifu lahu ad'afan kathira, wallahu yudaifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Saboda kan baiwa Allah rance, mu sa a cikin asusun da za mu kwasa ran da za mu ainihin watan kasance cikin farin ciki da kuma jin daɗi. Allah ya ba mu ikon taimakawa, amin summa amin.
Roƙon da nake yi mutane masu ji, don Allah kullum roƙo na nika rubuta taro sisi ba mu rainawa. No amount is too small. Saboda in muka tara misalin naira ɗari ɗari, miliyan ba zai sa wasu su ji sun ji wani abu suka ba da ba, amma in muka tara miliyan za mu sai magani. Kuma idan mutane ba su suna ba da kuɗi, saboda akwai wasu masu NGOs masu ɓata al'amarin kowa, to mu ba irin su ba ne gaskiya. Abin da ya kamata, ina da list ɗin magungunan da muke ba su. In ma maganin za a bani, ina ba wasu ai list. Sai kuma in zan ba da sai in ce da Allah idan za a ɗauka zan ba mutum uku ko huɗu, sai in ce guda biyu, sai in kuma ɗauki guda biyu ko uku, sai in aika mun in ce shi ma ka ɗauki wanda kake so. In kana iya a sai mu biyun duka, in ba iya a sai mu ka. Haka muke tara magani. Bayan da zan yi. Da Allah dai ya tsaya mana kawai, kuma Allah ci gaba da tsaya mana. Amma mu tsare gaskiya. Na gaya ma ma'aikata na tun farko, na ce ko wani ya ce maku ina ne asibitin ku take, ko ka ce irin abin nan me za ka bani in nuna maka, na ce Allah ya isa ban yafe musu ba, saboda gaskiya ba da wannan niyyar ne fara wannan abu ba. Mu tsaya kawai, Allah zai tsaya mana, kuma Allah ya tsaya mana. Wallahi abin da mamaki, dan ina mamaki yadda muke non stop, ba mu taɓa fasa ba, kuma ba mu taɓa kasa ba. Ko nawa suka je kuɗaɗen suka sai mu ba su magani kala biyar.
Ne sa shi sa na ce jama'a su ƙara kallon wannan bidiyon da muke nuna yanzu da kyau, su ga irin yadda yaran nan suke ciki.
Wallahi tallahi.
Kuma abun duba ne, musamman muna kira ga gwamnati.
Wasu kuma duk marayu.
Marayu ba uba.
Wallahi har kayan sallah muke musu bana.
Na ba gashi nan ba, ga yaron ki mai kai da aka yi mashi aiki a haƙori, da aka yi mashi aiki haka da sauransu. So musamman muna kira ga gwamnatoci tun daga yadda na ambata, daga gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, gwamnatin ƙananan hukumomi, Har gwamnatin ta kansila.
Local government ba. Sosai.
Eh, a riƙa duba su Hajiya Badiya Magaji Inuwa saboda irin wannan namijin ƙoƙarin da suke yi, dan duk abin da za mu faɗa wurin ba za ka sani ba sai in ka je ka gani.
Wallahi a taimaka. Ni su je, duk mai son zuwa ya je wallahi.
Za ka zo ka gani. Kamar da kuke gani dai ga su na yaran muna ganin su, ga abin da ake a wurin kowa yana gani.
Wallahi tallahi.
Abun tausayi ne, abun tausayi ne. Kuma abu ne To ji wani ɗan yaro da na taɓa ganin shi na gan shi a cikin yara.
Wasu da an canza musu kama. Wasu ciki ya ƙato. Ya rasu.
Eh, haka aka ce ya rasu ko a bas ne ko
Ciki ƙato, wasu haƙori ya zazzago, wani hannu kamar sandar rake, wani abin ba kyau, ba kyau, ba kyau.
Kun taɓa gaya min Hajiya cewa kun tambayi marigayi shi mai sikila cewa ya suke ji a jikinsu, sai ya ce mene?
Isa ba. Eh. Cewa yayi, na ce, "Isa, ya kake ji a jikinka, ya kwankwaso, ya kake jin ciwon nan?" Ya ce, "Mama, kin san yadda muke zama in ana layya, ana sarar ƙashi, ana sassara." Na ce, ya ce to a ce cikin wuta ake sarawa kuma. Pain ɗin iyaka abin da zai iya gaya mani kenan. Sai muka yi ta dariya da shi.
Subhanallah. Kamar a sa rago a wuta.
A'a.
Misali, ana kwankwatsa ƙashin kuma ƙashin a wuta.
Eh. A'a, ba a gasa ka ba ma.
La ilaha illallah.
A raye kamar yadda ake sarawa, to a ce wuta wani irin pain ne, heat.
Zafi.
Zafin heat ne ciki.
Tururin yana fita. Subhanallah.
So da yake ba ciwo yake ba lokacin muka yi ta dariya. Ce Allah sauke.
To Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon taimakawa.
A taimaka ne dai dan Allah a taimaka mana. Bare yin wannan fim ɗin, dan Allah a taimaka mana.
Gaskiya ne.
Watan shi ana so a ne Yanda zai wayar da kan al'umma su gane ga yanda illa abin yake.
Bai kai miliyan 20 ba, duka bai kai ba, a taimaka mana. Eh, sosai, ba nan Wallahi ba nan ba kawai, kowa ma zai na'am da shi, dan na ce za a yi subtitle, a yi kuma da turanci yadda a rubuta ga yadda za a yi.
A riƙa rubuta abin da ganewa.
Labari ne mai ban tausayi da ban dariya. Wasu har gudu suka yi, wasu jinin su bai dace ba, za su tafi wani gari a aure, aka bi su aka kamo a cikin wasan wasan drama din.
Eh, na fahimta.
Wasu kuma ga su nan, mata ta haihu ɗaya, an gano sikila, mijin ya ce a daina haihuwa, iya miji suka ce to sai dai ya sake aure kaza, irin dai abubuwan da
Dan da wayar ma jama'a kai su gane ga halin da ake ciki. Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Masu kallon mu, da haka zamu jalin zamu wannan shiri. Muna fatan mun fa'idantu ƙwarai da gaske, kuma mun ji wannan namijin ƙoƙari da Hajiya Badiya Magaji Ino take badawa a wannan ƙasa, don ta wuce jihar Kaduna, a ƙasa baki ɗaya. Saboda haka duk inda kake tare da mu a halin yanzu, a kowace ƙasa kake, a kaji kuma Hajiya ta bada shawarar matakan da za a ɗauka domin watan samun maslaha da mafita akan ɗan da ke gaban ka mai fama da wannan lalura. Ta ce a kula kar a kunna gawayi saboda hayaƙi, mai hayaƙi suna shaƙa, a kula da su lokacin sanyi, sutura, damuna ce dai ban san Hajiya ta yi magana akan damuna ba, ko damuna ba matsala?
Ƙwarai da kwai.
Oh, akwai matsala?
Ya, ƙwarai da gaske. Ka san dabbobi na yawo suna zidda bayan gida ƙasa ko? Ruwa na fara aka ɗaya kwana 2 sai zama tsutsa. Sa takalmi, a tabbata suna sa takalmi. Dan jinin su dama bai da yawa, kuma tsutsa ciki, ko kai ke da tsutsa ciki, shanye jinin ka take. Saboda haka su ma ina faɗakar da su su haka. Sannan kada a yadda an ga hadari a ce su fita, ko makaranta ne, gara su rasa wannan ran nan ɗin. In aka sa suka samu yayyafi ya ba su kashi, to sai su kwana 7 ba su je aji ba. So akwai abubuwa da yawa da yawa.
To amma tukuna Hajiya, kafin in kulle wannan shirin gaba ɗaya, shin ana warkewa sikila gaba ɗaya, warke kaf?
Well, abin da yasa mutane suna shan tambaya, sukan ce amma ana ganin kamar sickle cell ana warkewa, bare manya. Na ce eh, manya sun riga sun girma, suna kiyaye abin da aka ce. Yanzu nan muna zaune da ɗan sikila, zaka gan cikin rana ya tsilla da gudu, ya hau keke, ya wane ne, ko ya buga ball. Mai hankali ya san in yayi wannan, babba matashi ko labari ba zai iya tsaya da abokan shi ba, ita zuwa gano shi. To duk wa'annan abubuwan cikin Sai su kiyaye.
Za su kiyaye.
Kuma ciwon ai in aka kula, management fa ne kawai shine sickle cell. Ai managing abin da za a ji a yi, wanda ba a so a yi kada a yi shi. A ci abin da ya kamata, wanda ba a so a ci kada a ci shi. Kalas, shi kenan, a sha magani. Insha Allah sai a zauna cikin ƙoshin lafiya.
Wasu malaman, Hajiya, kan ce ana warkewa gaba ɗaya.
Ito ai duk ciwon da Allah ya sa akwai maganin shi, sai dai ba a gano ba. Mai yiwuwa kila wani abu ne simple da za a sha shi A warke.
a warke.
Ba warkewa ake ba, gyara jinin zai yi kenan. To ya gyara jini ko ai kaga warkewa ta zo.
An samu sauƙi.
An samu sauƙi. Ka gane masala ai simple.
Gaskiya ne. Kwanaki Hajiya, kafin nan kin wata magana kika ce kamar jinin kamar toshewa yake ko?
Eh, in ba iska ba. Idan ba isasshen iska a cikin huhunsu, dama iska da ruwa da jini ke zagaye. To idan ba isasshen iska, sai jini ya fara yankwanewa. In ya fara yankwanewa, sai abin nan sai ya toshe hanya. Sai duk jinin da ya taho sai ɗan tsaya, sai ya liƙe. A sickles kenan. Baka ganin idan mai lafiya ɗan lankwashe kafar shi sai ya dayi ake cewa, ko dayi ne ko menene?
Eh, yawa, kamar kafa kazan nan.
Yawa, to amma idan ka bubbuga ƙasa, ka bubbuga, Sai ka ji ya tashi.
Sai ka ji ya tashi.
To su sickles ko buga da suka ya riga ya yankwane, hanya ta blocking, bayan da za a yi wuce, saboda yanayin jinin su ba daidai yake da namu ba.
Ko shi ne wani ya same ni ya ce da Allah in cire mai kafa. Wallahi da adda ya zo mai sikila ya ce dan girman Allah, ni na ɗauka wasa yake.
A'a wallahi, to ciwon ne ya ishe shi.
Ya ce cire min dan Allah.
Masifa.
Na kama kafan haka Hajiya, ina wasa, ya ce dan Allah in cire. To.
Oh, wallahi masifa ce.
Subhanallah.
To baka gani wasu kuma sun yarda da cewa ai ciwon iska ne. Wasu sun yarda da ciwon iska. Ko shekaran jiya sai da ne bayani akan wannan din, nace abin da yasa ake ci a clinic ran Laraba. Nace abin da yasa ake cewa ciwon iska ne saboda yaron ka ya fita kamar suna ta wasan, suna ta wasan, sai a ɗauko maka shi rungume a kawo shi.
Ranga-ranga.
Ranga-ranga a kawo shi. Kun tafi asibiti har an je ana ta sa su drip su wane ne. Wahala ga ta nan. Kwatsam idan hanya na buɗewa ai sai ya dirka lahiya lau.
Sai kuma kiga shi
Dole a ce iska ne.
Haka.
To ina musu bayani sai ce eh kuwa na ji suna ai kuwa mama gaskiya yake kaza kaza. Na ce ai da ruwa ne, ku duba ku ga in ya sunan shi maguji inda kake wanke wanke, abinci na ɗan zuba, magudanar abinci yana ɗan taruwa.
Magudanar ruwa haka.
Dan kun sa bakin tiyo kun buɗe famfo, wallahi ba zai motsa ba. Amma da kun sa bokitin ruwa Ko ka cika ko ka watsa.
Ƙwarai, Sai
puf. Put yana buɗe shi kenan, sai hanya ta samu. Na ce to kamar haka ina masa dai bayani yadda suna ganewa sa.
To alhamdulillah. To da fatan mun fa'idantu ƙwarai da gaske, kuma za mu ɗauki mataki domin gyarawa. Hajiya Badiya, Allah ya saka miki alkhairi.
Amin, Allah saka mu baki da tare da ku Ku da ke taimaka ma muna faɗakarwa mutane.
gwiwa. To alhamdulillah.
Mun gode.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya ji kan wa'anda suka riga mu.
Amin ya Allah.
Yawwa.
Amin. To madalla, da haka za mu na ita wannan shirin. Kamar yadda na alƙawari, wani lokaci insha Allah za mu yi ƙoƙarin zama da waɗanda ke da wannan lalura.
Eh, a kawo su.
Daga wurin hajji za ta kawo mana su domin mu ji irin yadda suke ji wani abu a jikinsu, yadda za su ƙara mana watan haske, domin kai da ake maka magana cewa ka yi haƙuri, dan ni na sha fuskanta wannan matsala.
Sosai. Sosai.
Mutum ya zo neman aure, a ce wannan ya ce a shi kawai ba dama shi ya aure.
Sosai sosai.
To ka gane ga matsalar To masu azumi.
Da wa'anda suka yi azumi bana. Wasu sun zan zo, in ka zo da mu za mu ce su faɗi ya suka ji da suka yi. Na yi musu faɗakarwa sosai, da yawa sun kiyaye. Sun ɗan rarrage yi.
Wata azumin kanshi in an ga da abin a haƙura tukun a ci abinci.
Ƙwarai da gaske. Ba wanda Allah ma ya ce idan ma tafiya ta kama ka Kana da lafiya kama bare su dehydration, rishin ruwa a jiki shine babban shiri a gurin sikila.
ka ajiye.
Ɗan jinin su in bai yi misalin a auna a tace jinin shi a ga kwalba ɗaya ce. Ita kaɗai, bayan da za a iska ya ja ta zagaya. Amma akwai aka sa mishi kwalbar ruwa misalin kamar biyar ko shidda, kaga ya diluting.
Zai taimaka ya zagaya.
So zai zaga. Ruwa ne ko mu baka gani da an yi buɗe baki ruwa ake nema.
Haka. To Allah ya samu dace, Allah ya ba mu fita. Da haka za mu ce assalamu alaikum, sai aka a tara kuma nan gaba insha Allah rabbi domin cika alƙawarin da muka ɗaukar muku na kasancewa da masu lalura, dan an ce gani zai kori ji.
Sosai.
Allah ya samu dace. Mustapha Idris Yusuf ke mana fatan alkhairi, mu kasance cikin ƙoshin lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.